Hello, Ale Mato.
Hello, na'am.
Ka ki ba mu kuɗi mun kama kandama, mun kama amaryarka ka ki ba mu kuɗi, mun kama ɗanka ka ki ba mu kuɗi. To amaryarka yanzu ta kai mu mun kamo gyatuminka gashi.
Alo Mato.
Baba.
Mato.
Kai, to yanzu dole ka ba mu naira miliyan 100, in ba haka ba duka mu haɗa su mu kashe su, kuma mun fara kashe wannan gyatumin.
Alo Mato.
Baba.
Da abin da suka ce ka ba su, ka ba su kawai.
Baba, yanzu babu kuɗi a guri na baba. What? Kwastan sun kama min wannan kayan da naira 1000 ce ta rage min baba.
To a sai da kayan ma ba su.
Baba, tun da yau Allah ya sa kayi dace yau Juma'a. Baba, za mu taya kai da addu'a tun da akwai ragowar ƴan uwana su Alhaji Jamilu da Musa da Adam Gani. Baba, za mu tama addu'a baba tun da yau Juma'a.
Amma ba ƙaramin tsinan ne ba ne kai.
Allah ya tsine ma Mato. Mato.
Haka yi.
Mato.
Haka yi should ne.
Da abin da suka ce ka ba su, ka ba su. Dan yanzu wallahi kai yanzu za su.
Hello? Ale Mato.
Na'am.
Tunda ka ki ba mu kuɗi mun kama uwar gidanka, mun kama amaryarka, mun kama ɗanka, ka ki ba da kuɗi. To amarya ta kai mu mun ɗauko gyatuminka. Yanzu gashi nan.
Baba.
Mato.
Baba, kai ne?
Ni ne.
Baba.
Kai, yanzu za ka ba da miliyan 100 nan ko kuma yaya? Duka za mu haɗe su mu kashe su don sai mun fara kashe wannan tsohon naka ma.
Mato.
Eh baba.
Da abin da
Eh, na'am.
Tunda ka ki ba mu kuɗi mun kama kandama, mun kama 'yar gurin kaɗan, to je ka sai wannan. Hello, Ale Mato.
Hello, na'am.
Ka ki ba mu kuɗi mun kama kandama, mun kama amaryarka ka ki ba mu kuɗi, mun kama ɗanka ka ki ba mu kuɗi. To amaryarka yanzu ta kai mu mun kamo gyatuminka gashi.
Alo Mato.
Baba.
Mato.
Kai, to yanzu dole ka ba mu naira miliyan 100, in ba haka ba duka mu haɗa su mu kashe su, kuma mun fara kashe wannan gyatumin.
Alo Mato.
Baba.
Da abin da suka ce ka ba su, ka ba su kawai.
Baba, yanzu babu kuɗi a guri na baba. Kwastan sun kama min wannan kayan da naira 1000 ce ta rage min baba.
To a sai da kayan ma ba su.
Baba, tun da yau Allah ya sa kayi dace yau Juma'a. Baba, za mu taya kai da addu'a tun da akwai ragowar ƴan uwana su Alhaji Jamilu da Musa da Adam Gani. Baba, za mu tama addu'a baba tun da yau Juma'a.
Amma ba ƙaramin tsinan ne ba ne kai.
Allah ya tsine ma Mato. Mato. Ka ce menene? To da na gan shi ai da kaga da hankali na ya kwanta. Duk mun bincika inda zai kamata a ce an duba amma na ji shiru. Wallahi abokan nan nasa ni dai na fi tunanin ɗayan nan da nake ganin shi suna yawan bunke-bunken hayakin nan. Amma shi kaɗai da ya rage mun ban gani ba. To ya za a yi sai a shiga zamanin a je gidan tibin da gidan rediyon a yi sanarwa. Yaron nan kaga shi kaɗai ya rage mun, ya kamata a ce in more shi kafin in zuba ko? To da Allah ya yi ƙoƙari. Wallahi Allah. Ina zuwa, ina zuwa. Ina ka shiga duk ka ɗaga mana hankali.
Ina nan ban mutu ba to ba yawa. Muna daji ba abin da muke sun kidnapping. Ina can ina cin kaji. Wallahi da manyan raguna.
Kidnapping?
Ƙwarai kuwa.
Dama ku ne kuke dankan mutane bi ta ji a rediyo ana kawo mana kuɗi muna Allah wadai Allah wadai, ashe har da kai.
Ya wuce mai. La ina tsohuwa ta.
To wannan bakin ciki da ka tirsasa mata da kuma rashin ganin ka kawai ta ce ba ta iya zama ba ta tafi ƙauye.
Wani ƙauye ta je?
Wani ƙauye muke da shi?
Kai Allah saurara da Allah. Ina tambayar ka ina tsohuwa ta, ina tsohuwa ta. Kai kaga, ni ba yana da tarihin ka full details. Baka gama da ubanka lafiya ba, saboda haka ni ma fa ba wani gama da kai zan yi lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ba mu da sana'a mun ce ka neman mana abin yi kai. Baka samun mana abin yi ba kuma me zan zo na amma. Kaga zama na a daji ya fi mun komai. Kidnapping din da muke muna yanka raguna da shanun mutane muna ci ya fi mun komai daɗi wallahi. Ko ba gonka na zo ba. To tsohuwa ta na zo inda ba ta nan ba in zuba kuma ka ƙara nema na wallahi wallahi sai na sa an ɗauke mun.
Kai, ni fa mahaifinka ne, gyatuminka ne, Kana da wanda ya wuce da duk duniya?
Da ba.
Ni na ci ɗawainiyarka. Duk wani abu da ake yi wa ɗa ba abin da ban yi maka ba. Amma yanzu ni kake nema ka saka wa da haka.
Na ce da ba, da dai ubana ne kai sanda ban waye ba.
To,
Ba yanzu da na waye kai fa ba ubana ba ne kawai dai kana dai kusa da tsohuwata Allah wallahi tun da bata nan ba yanzu ba koma zan can ya fi daɗi.
wallahi duk ka canza kamanninka.
Wallahi can ya fi daɗi.
Hanan bai. Ka ce sana'a ka samu a daji. Kenan yanzu addu'o'in da muke yi kenan jirkintawa za mu yi. Tunda akwai nama a ciki. Ka duba ka ga yaron nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce dama duk abin da kai sai an ma kamata dini tidana. Amma ba gaskiya ya faɗa. Billahi lazi ni ma ban wani tsohon nawa ban mai biyayya ba. Amma duk yadda za a yi wannan sai na da shi lakan layi na cubura ubansa wallahi.
A to ai ka gane, ka gane. Daman sannu dai, sannu barka dai.
Barka ne. Ashe kana jin abin da yake faruwa.
Eh, duk abin da ake ina ji kuma yaro ya kyauta.
To,
Ai duk wanda bai ga girman iyayensa ba, to shi ma kada ya tunanin zai haifi 'ya'yan da za su ga girmansa.
dakata.
Eh.
Ni fa namu lokacin da ne, ilimi bai ratsa ko ina ba.
Da ne? To kaga wannan yaron? Wallahi to wannan yaron wata rana da bindiga zai zo.
Ni da na zaci abokina ne.
Na rantse da Allah wata rana sai dai ka ji dam ya harbe ka.
Allah.
A ɗan kidnapping ne fa. Ɗan kidnapping ne.
Inna lillahi.
Ana gaya muku, ana gaya maka ba irin abin da ba a gaya maka ba, ka samu ka rabu da tsohon nan lafiya. Ka samu ka rabu da tsohon nan lafiya. Yana dab da mutuwa, yana gargara. Kowa yana zuwa yana ganin sa asibiti. Kowa yana zuwa yana yi masa addu'a. Amma kai kana tafa.
In ka duba lokacin an fi warwasawa.
Eh. An warwasa ko? To ai yanzu gashi ka haifi ɗan da yake warwasawa a kanka.
Eh.
Wannan yaron da ya tafi zai nuna bindiga wata rana ka rubuta ka ajiye, zan rubuta maka. In Allah ya yarda ba za ka wuce shekara 2 ba, wannan yaron shine ajalinka da bindiga zai zo gidan nan.
A dakata, dakata, dakata.
Wallahi ajalinka zai zo. To ina jin ka. Ai faɗan Allah ne.
Naka naka ne.
Ai faɗan Allah ne.
Ni,
Bin na gaba bin Allah. Ka gane abin da ke faruwa? Kai baka bi na gaba ba. Kaga baka bi Allah ba kenan. Kaga yanzu Allah ba shi ba kai. Eh wallahi annabi ya kwashe kayansa gaba ki ɗaya da kanan gidan.
a'a, haba. A'a wallahi. A'a.
To ai to ka ba to ai baka bi iyayenka ba. Tunda baka bi iyayenka ba ta yaya za ka samu albarka?
Ai lokaci bai kure min ba. Ni ma tuba zan yi wallahi.
Lokaci bai ko ta yaya tuban? Iyayen naka suna can sun mutu kamar za ka je?
Kabarin zan je in share.
To ka je ka tuba.
Wallahi zuwa zan yi in share.
Eh ka je ka tuba. Amma wallahi wannan yaron take-takensa wallahi da bindiga zai zo ya harbe ka. Ko ba abin da za a yi.
Ya harba banza sai dai inda daddare ne ko cikin duhu.
Eh wallahi ya harbe banza. Ko da ranar Allah ya harbe ka babu abin da za a yi.
Subhanallahi.
Eh ni dai na gaya maka in kunne a jiki ya tsira.
To bari in je mai iyaka da gidan nan. Iyaka zan mai da gidan nan.
A kaga maƙocinka?
Eh.
Ka dinga kyautata mu'amala da maƙoci. Yanzu kaga ta ɗanka to za ka ga haƙƙin maƙocinka saboda kwana kake kana jin kiɗa. Ai kai ba da tijan mutumin ba mutumin kirki ba ne.
To jin kiɗan shi ma wani abu ne?
Eh ka shiga haƙƙin maƙota. Ka kwana kana jin kiɗa kana da girman ka.
Haka
Ashe girman ba girma ba ne ba girma ne.
taɓa kiɗi taɓa karatu.
To za ka gani.
Tunda na yi karatun, sanda na yi karatun baka ce na damu kowa ba.
Ni dai na gaya maka ka shiga haƙƙin maƙota, ni ko ba zan fasa gaya maka gaskiya ba. Na farko ɗanka kana ji kana gani ya zo yana cewa zai ɗauki mataki a kanka. To na zo in gaya maka in ya zake zagayowa harbe ka zai yi.